Dalili?
Ina dalili?
Ina dalili?
Ina dalili?
Ina dalili?
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Ina Dalili, wanda ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan tashar 'Yanci, wato Liberty TV, wanda kuma za ku iya kama mu ko ina faɗin duniya, musamman ma idan kuka bibiye mu ta adireshin mu na yanar gizo libertytvradio.com, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta YouTube, Facebook da kuma Twitter. Idan kuka yi searching Liberty TV, tabbas za ku iya kama mu a ko ina a faɗin duniya. A sunana Abubakar Sadiq Galadima da zan jagoranci gabatar muku da wannan shiri na Ina Dalili a yau, wanda za mu tattauna matakai na ci gaban ƙasa baki ɗaya, a inda muka ga cewa suwa ya kamata mu gayyato muku. Muka gayyato muku wasu wato zaratan matasa waɗanda suka shahara a wajen gwagwarmaya da dai sauran wasu abubuwa. Sun haɗa dai da Al'amin B Tahir da kuma Comrade Yusuf Ibrahim Abu Sumayya. Barka da shigowa ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye.
Barka da aiki, barka da
Assalamu alaikum. To, barka dai. Barkanmu da kasancewa tare da su kuma a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka bayyana cewa abubuwan da za mu tattauna a cikin shirin na Ina Dalili a yau sun shafi matakai na ci gaba, wanda za mu iya ganin cewa akwai matsaloli da dama da za mu iya ganin cewa sun yi wa Najeriya katutu, sun hana ta motsi daga inda take, ko kuma mu ce tana tafiyar hawainiya kan abin da ya shafi ci gaban ƙasa. Inda a farko dai, kamar yadda na yi shimfiɗa, akwai matakai da dama da muka yadda muka amince da su, su ne ginshiƙi na ci gaban kowace ƙasa, wanda a halin yanzu za mu iya ganin ga abubuwan da suka shafi dimokuraɗiyya da muke ciki a mulki, muke ci gaba da kwankwada a Najeriya da dai sauransu. Za mu iya cewa wajen shekaru sama da 20 kenan da wannan mulki na dimokuraɗiyya, 20 ko kuma sama da 20, wanda za mu iya ganin akwai matsaloli da dama da Najeriya take fuskanta akan tun abin da ya shafi matsaloli na tsaro, zaman lafiya da dai sauran wasu abubuwa. Shin a matakai da ake gani tun bayan wato lokacin da aka fara mulkin dimokuraɗiyya zuwa yanzu da kuma siyasa, bari in fara da wato Al'amin. Ya kake ganin matakan da aka ɗauko daga wannan lokaci zuwa yanzu?
To, alhamdulillahi, matakan tsaro dai a ƙasar nan gwamnati tana iya ƙoƙarinta. To, matsaloli dai a ɓangare biyu ne hidimar tsaro da ya faru a Najeriya. Misali, yanzu mu ɗauki jihar Zamfara, kamar abin da IG ya yi na sulhunta wayannan abubuwan da yake faruwa ba tare da faɗa da makami da bindiga ba. To, idan ka duba shine community da muke da su, mutane su ma ya kamata su taka rawar gani a harkar tsaro a Najeriya.
Ta yaya?
Kowa na kwance a gidansa ne kawai yana tunanin cewa a'a, kawai shi ɗan sanda ne ko ɗan banga ne ko soja ne zai zo ya bashi tsaro. Na farko shine ma'aikatan tsaro, jami'an tsaro. Idan ka ga mai laifi, problem ɗin da yake damun mutane mun sani a Najeriya shine yau idan ka ga mai laifi ka ɗauki ƙara ka kai ma jami'an tsaro ka ce wane mai laifi ne ko wane mai kuskure ne, a cikin jami'an tsaron ana samun mutanen da suke zaga su ga mai laifin nan cewa wane ne ya kawo ƙorafin ka ko wane ne ya kawo ƙaranka.
Ƙaranka.
Daga baya mutumin ya bi ko ya ɗauki mataki ko ya kashe mutane. Na san wannan tsoron na cikin zuciyar mutane.
Na rashin tsaro dai kenan.
Rashin tsaro kenan. To, community har ga Allah ya kamata su ba da goyon baya da gudunmawa akan harkar tsaro. Idan kun ga bakon da ya zo gari ba ku yarda da shi ba ko unguwanku, ya kamata ku sanar ma hukuma. Kuma ya kamata a haɗa kai ne da mutanen gari da jami'an tsaron gari kai da kai domin a kawo ci gaba da tsaro. Ba wai kawai kuna kwance a gidanku ne kuna tunanin wai ɗan sandan da aka kawo zai baku tsaro ko soja ne zai baku tsaro ba. Kuma kanku ya kamata ku ba da gudunmawa, ku ba da tsaro. Kuma tsaron nan ya kama ne kowa ya san gurɓatattun yaransa. A unguwa yanzu an san 'yan iska, an san 'yan wiwi, an san ɓarayi. Yanzu ga harkan ƙwaya da shaye-shaye yayi yawa na miyagu akan harkan matasa. To kaga dole dole sai an tashi tsaye, mutane sun ba da goyon baya, jami'an tsaro sun haɗa hannu da mutane kafin a samu ci gaba kan abin da ake nema.
Comrade, kamar yadda wato Al'amin ya yi magana tun farko, ya yi magana akan cewa al'ummomi na da muhimmiyar rawa da za su iya takawa wajen magance wannan matsalar ta tsaro, amma kuma ya yi wani tsokaci na cewa al'ummomin nan fa ba sa samun kariya da ake buƙata da zai ba su ƙwarin gwiwar zuwa kai ƙarar duk wani wanda suka ga take-taken shi zai iya haifar da matsalar tsaro da kuma rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Shin wasu hanyoyi kake ganin ya kamata a bi wajen ba da kariyar da kuma magance wannan abu?
To, alhamdulillah. To, ni abin da nake gani da farko dai, kamar yadda shi Al'amin ya faɗa, kamar yadda kake gani cewar su mutane har kullum suna iya ƙoƙar, jami'an tsaro da ko in ce gwamnati tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta ba da tsaro ta fuskar yanzu misali ka ɗauka kamar wannan sasancin da aka yi da waɗanda suke Ayyukan ta'addanci a jihar Zamfara.
ayyukan ta'addanci.
In ka lura, ai gwamnatin ce ta ga dole ya kamata ta yi wannan ƙoƙarin don ganin an daƙile irin waɗannan matsalolin. So in ka kalli irin waɗannan abubuwan, su waɗanda suke aikata irin waɗannan aikin daga cikin mutanen suka fita, 'yan cikinsu ne kuma mutanensu ne kuma kamar al'ummarsu ne. To tun farko ina ganin tun lokacin da abin ya fara somu-somun faruwa ya kamata mutane su ɗauki mataki. Wani irin mataki ya kamata su ɗauka? Ta sanarwa da jami'an tsaro. Misali, za ka ga local government, idan local government ne wannan misali, akwai ward ward da dama a ƙarƙashin ta, especially local government da take a ƙauye. Za ka samu akwai ƙauyuka daban-daban a tsakankanin wannan ƙauyen. Wani ƙauyen ma mota ba ta shiga. To idan wayannan mutanen ƙauyen ba su yi yunƙurin sanar da jami'an tsaro abin da yake faruwa ba, da zarar ya faru, to mota ma ba ta shiga, ballantana a ce zagayen jami'an tsaron ya kai wannan gurin. Sannan akwai irin traditional rulers, kamar irin masu unguwa, su ma wakilai ne na gwamnati. Ya kamata a ce su sa idanu wajen ganin baƙin fuska da suka shigo gari ko wani sabon hali da aka shigo da shi a cikin unguwa, su sanarwa da gwamnati abin da yake faruwa. Wannan zai taimaka matuƙa wajen ganin an daƙile abin da gaggawa kafin ya zama ya yi faɗi. Kuma wannan da aiki ne na matasa wanda su za su yi irin wannan aikin. Baka buƙatar ka ce dole sai gwamnati ta zo ta ma kaza, ta ma kaza. Kai ya kamata ka fara ba kanka kariya kafin gwamnati ta baka kariya. Ba wai ka ɗauki abin makami ka kare kanka ba, a'a. Duk lokacin da ga wani baƙon hali ko wata sabuwar al'ada wadda baka yadda da ita ba ko ta baƙuwar fuska, sai ka sanar, tunda akwai mai unguwa ko mai gari, a sanar da shi, shi kuma zai sanar da na sama da shi, a zo a yi bincike cikin gaggawa a daƙile wannan abun kafin ya girma. Ba sai ya girma kuma a zo a rasa ya za a yi da shi ba.
Na, Alamin, kaman yadda wato kuka yi magana, al'ummomi na da muhimmiyar rawa da za su taka. Kuma matsaloli dai da ya shafi cikin garuruwa da unguwanni da dai sauransu, mun amince da cewa ko kuma akwai gudunmuwa sosai da matsalar rashin ayyukan yi, rashin samar da ababen more rayuwa, rashin ba da ƙwarin gwiwa ke ba da gudunmuwa a kai wajen samar da waɗannan abubuwan. Wasu hanyoyi kake gani idan aka bi bayan aiki da kuma jami'an tsaro, idan aka bi zai zama tamkar wato an yi wa tufka hanci tun daga matakin farko kafin ma a je ga cewa an samu ayyukan ta'addanci?
Yau wato alhamdulillah, abin da yake faruwa a ƙasar nan shine a cikin community da muke tare da mutane a ƙauye ko matasa, mutane da yawa akalla a Najeriya mu mun zuba ma gwamnati ido ne kawai, komai ana jiran gwamnati ta yi, ko gwamnati ne za ta yi, ko gwamnati ne za ta iya. To matsalolin da yake faruwa shine gwamnati dai ba za ta iya ɗaukar nauyin ƙasar nan gaba ɗaya ba, amma mu duka 'yan Najeriya mara jaya akan gwamnati ne, shi yasa ake zagin gwamnati. Kaga mutum na zaune yana zagin gwamnati, bai san ma me gwamnatin ta yi ba. Misali kamar wani taken mitin da muka yi na Arewa Naka shi ke ba da kai, saboda kawai ya kamata a ce a community an samu ƙananan small scale industry, irin ƙananan kamfaninnika, irin masu kuɗi, wasu su buɗe gidan blog, wasu su buɗe gidan ruwa, wasu su buɗe gidan irin gasu nan da masana'antu, irin gidan kiwon kifi, gidan kiwon kaji. Akwai wanda ko da bai je karanta ba, wani zai kwashi kashin kajin nan, wani zai zama yana ɗiban kwai ne, wani zai zama distributing na kwai ne, wani zai zama shi yake ɗiban. To irin wa'annan abubuwan masu kuɗi ya kamata na ƙauyuka da birane su fito da shi, su faɗaɗa wayannan abin domin su rage ma gwamnatin shi, saboda yin abin yi yana rage matsaloli da yawa. Misali yanzu kaman kama a ƙauye, za ka samu ka ji an ce barayi sun je gidan wani mai kuɗi. Mutanen ƙauye ka ji a wani an ce ni ba zan ba wani gudunmawa ba, ba dan kuma domin rashin mu'amalar ya sa ana jin haushin juna, rashin mu'amalar ya sa ba a ganin juna da daraja. Saboda mutum na to yanzu mai kuɗi an kama mai farmaki a unguwarmu, ni na tashi na je na kai mai gudunmawa, aka ni zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yana, zai bani gudunmawa, zai taimake ni, sai to ba ruwa na ma ya mutu mana. To wa'annan rashin irin wa'annan abubuwan ba dama a ce mutum yau ya kafa wani masana'anta da mutum 10 suke karuwa da shi.
Wani abu ya tashi zai faru da shi, ba su iya ƙoƙarin su su ga sun kare shi, sun kare muradinsa da martabansa ba, domin suna karuwa da shi. To ya kamata a ce a cikin community, ba lallai sai gwamnati ba, yan kasu masu kuɗin mu da manyan ƙasar mu ya kamata su kakkafa hannun jari domin taimakon mutane, domin rage pressure, saboda gwamnati ba za ta iya ɗaukan mutanen Najeriya ta ce ta ba kowa aiki ba. To amma inda wa'annan ƙananan kamfanin kan Allah da za a samu sauƙi kuma za a rage tension.
Comrade, kamar misali, kamar yadda Al'amin ya fara magana kenan, idan aka samar da mutane masu na farko ƙwarin gwiwa, kamar yadda gwamnati za mu iya gani cewa shugabanni, musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun ga irin fafutuka da ake na fita ƙasashen waje domin neman wasu kamfanoni da kuma ƙasashe su zuba jari a Najeriya. A haka kana ganin cewa a cikin mu ma akwai mutane da za su iya irin wannan zuba jarin kenan ta hanyar samar da kamfanoni da dai sauransu, 'yan ƙananan masana'antu?
Gaskiya ne, wannan tsari ne mai kyau. In kuma da ana haka, ai kamar tsarin zakka ne a Musulunci. Me yasa aka ce waɗanda inda za a ba da zakka daidai yadda Allah Subhanahu Wata'ala ya ce a yi, da an rage raɗaɗin talauci? Ita hannu ɗaya, kamar yadda Hausa suka ce wai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole idan ka zo ka haɗa kafaɗa da kafaɗa da wani, sai ga kun tasar da abu ɗaya ya miƙe ya tafi cikin abin nan daidaito. Saboda me? Idan ka ɗauki kamar ƙasar Ghana, 2012, daga 2010 zuwa 2012 ina ƙasar Ghana, na ga irin yadda suke yi. Masu kuɗinsu suna da wasu ƙungiyoyi kamar irin LESDEP da wasu ƙungiyoyi da suke koyar da yara ɗinki da waye da sauransu. Idan suka zo, abin da suke yi, idan mutum ya zo, kai kana da kuɗi, ina da kuɗi, sai mu zo mu haɗa kuɗaɗe mu yi abin nan kamar yadda ake cewa waƙafi, tunda mu Musulmai ne mun san waƙafi. Za ga ko da Turawa za ga suna yin waƙafi. Wannan za su ware su ce mu tara kuɗi, kamar ni da wane da wane, mu tara mu dinga yin hanya kawai. Wannan za su ce mu ko mu tara kuɗi mu dinga siya wa mutane magani suna sha. To idan suka zo, abin da suke wannan ƙungiyar LESDEP, in suka tara wa'annan kuɗaɗen, sai su zo su nemo yara waɗanda ba sa da aikin yi, matasa. Sai ka zaɓi abin da kake so ka koya. Ɗaukan hoto ne kake so ka yi, ko a'a kana so ka koyi ɗinki, ko a'a sana'ar, ko kuma wata dai sana'a haka daban. Za su koya ma wannan sana'ar, za su baka jari, kuma za su dinga monitoring ɗin yadda kake tafiyar da wannan sana'ar taka. Sannan daga bisani za ka dawo da abin da aka baka a cikin wannan. Kaga kenan sun samar da masu kuɗinsu, sun yi ƙoƙari sun samar da yadda za su magance wa matasansu zaman banza, ba su jira gwamnati ba. Yanzu misali, ko da a ce ma masu kuɗin ba su yi wannan ba, idan ka ɗauki matasan wa kankin kansu, gwamnati tana empowerment, misali a ba mutum naira 50,000, 100,000, amma sai je ya kashe, ba zai je sana'ar ba. Inda ya yi wannan sana'ar, wata rana shine zai ɗauka ya taimaka wa 'yansu, ba shi za a taimakawa ba. Amma har kullum mutanenmu sun zauna a in aka baka bari ka kashe, tunda kuɗin gwamnati ne, ba za ka dawo da su ba. Su ko a ƙasashen su in an ba mutum bashi yana dawo da wannan kuɗin, ba zuwa yake kashe ba. Amma mu mutanen mu a Najeriya, duk mutumin da ka ɗauka ka ce wannan loan ne na gwamnati, ka je kai sana'a, lokaci kaza ka da shi, za su kashe, ba za su To wani ba za su yi za su karɓa.
Wani ma ba sana'an da yake ba kenan, amma zai karɓa sai ya saida.
Sannan mutum, ba zan manta ba, akwai lokacin da aka yi wani empowerment na masu sai da shayi. Wallahi tallahi na san sama da mutum 20 wa'inda ba shayi suke yi ba, mutane da wa'inda da kuɗaɗe a hannunsu, kowannen su ya ba naira miliyan 2 baya. Amma ɗan abin da za a ba da wanda bai fici naira 50,000 ba, ka je ka sa sunanka, ka sa na ƙannanka, wani ma har sunan matar shi yasa za ta sai da shayi ne, amma haka za a tattara a ba su su je su kashe. Wannan na ganin ba komai ba ne ya damu mutanenmu illa son zuciya. Ƙasar nan Najeriya ƙasar mu ce, baka da wata ƙasa bayan ita. Dole ne ka zama na kata da kishi a matsayinka na matashi, domin kishin da zaka nuna shi zai tabbatar da me gobanka za ta yi ma. Idan baka yi kishi ba, to gobanka ba za ta yi kyau ba.
Kuma Alamin, akwai batutuwa da dama, ba ma ɓangaren abin da ya shafi zuba jari ba. Kun ɗauko magana cewa akwai abubuwa da dama wanda al'umma za su yi da kawunan su. Akwai abin da ya shafi ɓangaren ilimi kuma.
Yawwa, to ka zo daidai wurin da nake so a ce an zo. Maganar harkar ilimi a Najeriya, har ga Allah harkar ilimi ya taɓarɓare. Taɓarɓarewar harkar ilimi shine mun samu matsaloli a Najeriya na san zuciya da san kai. Misali, yanzu akwai jihohin da yawa da zaka samu akwai kwamishinan ilimi, amma 'ya'yansa suna makarantar kuɗi ne. Akwai education secretaries, ES ES wato muke da su, 'ya'yansu na makarantar kuɗi ne. To idan za ka karɓi kwamishinan ilimi a jiha kuma ka ki ɗaukan ɗanka kai shi makarantar gwamnati, a matsayin ka na wakilin ilimi a jiha ka kai shi makarantar 'yan kasuwa, to ya ilimin zai samu ci gaba? Ya kamata gwamnati ta sa ido dan Allah mutanen mu su da son zuciya, saboda manyan ƙasar nan da yawa sun yi akwai minista Barista Solomon Bako Dalung, sarkin yaƙin Buhari, garkuwar matasan Arewa. Muna bibiyan shafinsa na sada zumunta.
Muna jin irin gudunmuwa da irin ƙoƙari da yake bayarwa akan irin wannan abubuwan. Manyan mutanen Najeriya yawanci sun yi makaranta a kyauta, ba su biya kuɗi ba, iyayensu ba su sha wahala ba.
Na gwamnati.
Na gwamnati suka yi. Yanzu kuma sun zo sun ɗauka sun ce karatu ya zama dole kuɗi. Idan baka da kuɗi, ɗan talaka ba zai karatu a ƙasa ba. Saboda zaka samu malamin primary school ne ana biyan shi albashi 18,000, ya ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar kuɗi, yana biya ana koyar da ɗansa, shi kuma yana koyar da 'ya'yan jama'a. To haka ya zama makarantar ta zama na mutanen da ba su da galihu ne kawai. Makarantar gwamnati yanzu a ƙasar nan ta zama, ta kusa ta zama tamkar makaranta ne na mutanen da ba su da galihu ko ba san me suka nufa ko ina
Comrade, me mafita?
To, ni abin da nake gani shine mafita. Duk wani wanda yake da hannu a cikin tsarin ilimi na ƙasar nan, to magana ta domin Allah ya ji tsoron Allah. Mai girma shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarinsa, sannan gwamnoni suna iya ƙoƙarinsu. Kaɗai dai abin da yake faruwa, a dawo tsari na gaskiya. Menene tsari na gaskiya? Idan aka inganta makarantun da muke da su, saboda a yanzu in ka kalla gaskiya makarantun da muke da su na gwamnati sun yi kaɗan, ba za su iya wadatar da wa'annan ɗaliban kowa ya je makarantar gwamnati ba. Sannan su waɗanda harkar ilimin su ai sun lalata ta. Banda sun lalata ta, ai baka tsoron ɗanka ya tafi ya je makarantar in ba ta lalace ba. Amma in ka san duk abin da zaka sama mai a makarantar private da ka tura shi zai samu a makarantar gwamnati, kai ma zaka so ka samu sauƙi. Kuma duk zagaye-zagayen da ake, babu makarantar da ta kai makarantar gwamnati. Abin takaici, kamar yadda Alamin yake magana, zaka samu mutum headmaster ne ma na makarantar primary a gwamnati, amma abin takaici ɗansa ya tura shi wata private school wadda ma ba ta da yaƙinin rajista, ba ta da wani tabbacin ina rajista take. Gwamnati ta mai da hankali wajen ganin duk kowace private da aka yi, a zo a samar mata da rajista ta gaskiya. Wannan tsarin zai sa private ɗin su kasa iya riƙe wannan martabar. Dole a dawo a gyara wannan makarantun na gwamnati, saboda makarantun gwamnatin har gobe dai babu sama da su. Yanzu ka ɗauki tsarin da aka yi a Kano na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsarin ilimi kyauta. Kaga wannan tsari ne mai kyau. Za a ba yaro uniform, za a ba shi abinci daga federal government wanda mai girma shugaban ƙasa ya tsara ana ba da. Amma abin takaici, za ka samu wannan ciyarwar da aka ba da a yi, mutum shi shi kadai ya kwashe ciyarwar ya ba wa iyalansa. Mata huɗu gare shi, duka kowace ya nema mata ciyarwar. An ba da ciyarwa a firamare ɗin ƙauye. Sannan idan an ce a kai abincin, misali kowane yaro a bashi kwai guda biyu ko kwai ɗaya, wallahi tallahi sai ka samu an yi sati 2 ma ba a kai kwan.
Me dalili?
To dalilin da yasa ba a bibiya, son zuciya yayi yawa wa mutanen da su ma ai baka buƙatar wani ya zo ya gyara ma ƙasarka. Wayannan shugabannin daga cikin mu suka fita, su ma a cikin mu suke, mutane ne irin mu, komai da ka sani da yadda muke haka suke. Son zuciyarmu ne yasa abubuwan suke ta ƙara lalacewa, saboda kowa kaji yana cewa yana zagin wani, to kana ba shi dama. Ina tabbatar maka in kaga lalatawa da zai yi, wallahi sai ka yi kuka.
To Alamin, ai ana ganin cewa wato koma me idan aka taso duk irin waɗannan matsaloli da muka taso, akwai gudunmawa musamman da matasa za su iya badawa wajen magance wannan matsala, wanda na tabbata Abu Sumayya matashi ne, Al'amin da muke tare da shi shi ma matashi ne. Amma kuma ana ganin cewa matasan da abin da ya shafi bangar siyasa, abin da suka kuma yi da hankali a kai, za mu ga cewa a yi amfani da su wajen cin zarafi ko cin mutunci idan zaɓe ya zo, daga bisani kuma a yi watsi da su da dai sauransu. Shin me kake gani akan abin da ya shafi gudunmuwar matasa ga ci gaban ƙasa?
To, matasa su ne mutanen da ya kamata dama su ba da gudunmawa da ci gaban ƙasa. Saboda matasa su ne ƙasa, su suke wahala, su suke gwagwarmaya, su ake damawa da su. Na farko da aka yi zaɓe a ƙasar nan, mai girma shugaban ƙasa a ƙarƙashin ofishin minista na Youth and Sport, wato Solomon Bako Dalung, former minister kenan. An yi empowerment na youth na empower, an yi hardware, software na duka dai an training na matasa a lokacin yana minista ne, saboda shawarwari da yake ba shugaban ƙasa kan matasa. To amma matasan ba su damu da wannan abun ba, saboda akwai interest ko kuma son kai da son zuciya na mutane. Misali yanzu a ƙasar nan, Buhari ya ɗibi empower. Idan ka zaka ƙauyuka da wurare da dama, zaka samu mutanen da suke aikin empower, suke yin empower, ake biyan su. Amma fa yau in aka zauna a teburin mai shayi, babu wanda yake da zagi ko aka mata zaga irin shugaban ƙasa. Wani conference da muka yi mai suna Arewa Naka shi ke ba da kai, saboda kawai sai a zauna. Saboda ni yanzu misali ina tare da ɗan siyasa yana ban 10,000 ko 20,000 duk wata, shi Abu Suma yana tare da ɗan siyasa yana bashi 30,000 ko 20,000 duk wata. Don haka ko da abin da yake shi ba daidai ba ne. Kama yanzu misali wanda ya kamata a zaga, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisu, wakilanmu ne, mun zaɓe su. Akwai sanatan da yanzu rabon shi da ya je karamar hukumar sa, ba ma na makotan da suka zaɓe shi ba, ya kai shekara 2 ko tun da aka fara shekarar nan. Wani tun da ya ci zaɓe ma bai je godiya ba, bai je garin su ba. Me zai zo ya faɗa a majalisa?
Babu. Amma dan ya ban 30,000 ko 20,000, ba a isa a zage shi ba.
Sai a da ku.
A da ku da mutane. So wani abin da yake baka, kai kanka bai cire maka raɗaɗin talauci a zuciyarka da zaka iya taimakon kanka ba, balle ka taimaki mutanenka. Kuma ka san me laifi ne, amma ka hana a fito da laifinsa. Misali, yanzu kamar wani abu da yake faruwa a duniya, idan ka duba duk duniya, babu matasan da ake amfani da su a damar siyasa irin matasan Najeriya. Su ne mutanen da ake buɗe musu waya. Yanzu 'yan siyasa sun koma siyan waya, sai ka kawai mutum ya yi posting ɗin shugaban ƙasa ya sa mai kayan mata saboda rashin tsaro da rashin doka. Kaga mutum ya rubutu a Facebook, duk duniya suna kallo, rubutun da bai da ba'ana na cin mutunci ko na zagi ko na aibanta wasu. Duk matasa ne suke wannan abun. Yanzu an koma kawai ba su 2,000, 3,000 kuɗin data, shikenan kullum kawai mutum na zaune sai ya ringa posting ɗin ra'ayinsa. Ba san cewa duk duniya ne suke kallon wannan abun ba, ba san determining su duka wannan abin da suke shi yake dawo da mu baya. A gane cewa yanzu misali za a yi accident a hanyar Kaduna, za ka ga matasa a wurin. Misali, ga fa accident ɗin, mutane suna cikin jini, amma yanzu a Najeriya saboda Facebook da Twitter da y da y ya shiga mutane rai fiye da abin da ya kamata a yi. Wani ba zai je cire marasa lafiyan ba, amma zai ciro waya a jun sai na ƙoƙari ya daura ya tura a Facebook.
Ya zama ɗan jarida.
Ya zama ɗan jarida. Wannan ba aikinsa ba ne. To rashin hukumomi, ya kamata hukuma da gwamnati ta sa ido akan wannan cin mutuncin da ake a kafafen sada zumunta. Ana cin mutunci, ana wulaƙanta ƙasa, ana wulaƙanta manyan ƙasa, ana tona ma ƙasa asiri. Me tonon asiri? Shine abin da ya faru na alheri ba za a tura ba, amma abin da ya faru wanda ya kamata a ce a community kawai kawai ya faru an gyara. Ka duba yanzu a Facebook a Zamfara kawai sai ga mutum ya posta an kashe mutum 30 ko mutum 40.
Kai tsaye.
Kai tsaye kawai, bai je ba, ba dan garin ba ne, ba dan jihan ba ne. In ka shaƙe shi ma wani matashin bai san hanyar Zamfara ba, amma in ka hau ne zaka yana posting an kashe wani an saboda duk Ta wannan na tunzura al'umma ne da tsufumiya.
Bai san tunzura al'umma.
To matasa an fara musu empower. Buhari ya empower ne domin ya tuna da matasa a matsayinsa na shugaban kasa, dattijo mai dattako, domin ya san matasa sun ba da gudunmawa. Ƙauye, lungu, saƙo, ka je zaka sami empower. Aka yi maganin school feeding ɗin na mata. Yanzu akwai mutanen da a garin su an ba school feeding ɗin, makarantun ma babu.
To amma an ce matasan ba su amfani da damarmakin.
Ba su amfani da shi saboda ai shine nake maka labari. Misali, ai Habu mai wani magana, za a ba da loan yanzu matasa 50,000 50,000. Misali, in ka fara sai da 212, kana da jarin 50,000 biredi, daga safe zuwa yamma nawa zaka samu? Amma sai matashi ya ga cewa shi ya fi ƙarfin wannan, kawai shi zai wanka ya sa shadda ne ko kuma ya sa riga ya azawun shi, kuma ko ka nema ko kar ka nema dole zaka ci, ko ka nema ko kar ka nema dole akwai bukatun rayuwa. To ba a kuma tashi kawai ran da kake da buƙata ko na rashin lafiya ko na son jin daɗi ka ce wannan ranar ne kake neman kuɗi zaka yi amfani da shi, ba zai yi ba. Da haka dole matasa su tashi su gane cewa an wuce wannan limit din, akwai abubuwa da dama a gaban su, kuma su ma su ne gobe. Manyan ƙasar nan suna karewa, kaji an ce Sardauna ya mutu, akwai mutanen da yawa ba a same su ba, kuma yau ku ne ake son ku zama gobe. To idan ba ku gyara ba, ya goben zai kasance? Lalacewan zai fi lalacewan da ake ciki yanzu kenan. Yawa.
Abu Sumayya, a ɓangaren sarakuna da dai sauran wasu mutane da iyayen ƙasa irin kamar sarakunan, wace irin gudunmawa da su kansu iyaye ma za su ba da don ganin an samar da matasa na gari, kuma matasan suna amfani da damarmakin da suke da shi wajen ganin sun zama masu dogaro da kai?
To alhamdulillah, abin da ya kamata a ce sarakuna da sauran iyayen ƙasa sun yi da kuma iyaye na gida, abin da ya kamata a ce ba wani abu ne ya kamata su yi ba illa shawarwari da kuma tarbiyyantar da yaran tun daga yarinta har zuwa girma, saboda akwai shekaru waɗanda a ciki ake samun mutum ya lalace ko ya gyaru. Su koyar da su mutum ya nemi na kansa, ba wai ya dogara da gwamnati ba, domin ba wajibi ba ne gwamnati ta nema kowa sana'a. Ita ba sana'a gwamnati take nema mutane ba, sai dai ta gyara ƙasar ta yadda in za ka yi sana'ar za ta zama ma a cikin sauƙi. Yanzu in ka ɗauki batun mai girma shugaban ƙasa da yake ta cewa a yi noma, a yi noma, mutane suna ganin kamar cewar ya matsa ko kuma ba kowa ya kamata ya noma ba. Eh, ba kowa ya kamata ya noma ba, amma ana so a sa wasu activities a ƙauye ta yadda mutumin ƙauye zai ji ma baya sha'awar ya zo birni. Misali, in ka ɗauki Audu Bako a jihar Kano, lokacin da ya wannan dam dam ɗin, duk yankunan da ya wa'annan dam dam ɗin, za ka samu mutanen garin, za ga yaro ɗan ƙararrami yana da naira miliyan 20. Saboda me? Yana noman rani, yana da damana. In ka kalli mutanen Kebbi, za ga sun samu kuɗi saboda noma. To irin wayannan abubuwan ya kamata iyayen ƙasa su ci gaba da wayar da kan matasa akan cewa wayannan batutuwan fa da mai girma shugaban ƙasa yake magana a kansu gaskiya ne, ba wai su sa ra'ayi na siyasa ba don ba sa jam'iyyar da yake su dinga haifar da matsala, suna nuna kuskure akan abin da yake nunawa. Kamar mai martaba sarkin Kano, Sunusi Lamido Sunusi na biyu, kaga ai a kwanakin nan yayi magana akan maganar da shugaban ƙasa yake akan batun rufe boda, akan magana ce ta gaskiya. Kaga in ana samun irin waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, wannan zai taimakawa ƙasar da mutanen ƙasar wajen gane inda gaskiya take. Yanzu ka ɗauki kamar ƙasar Benin, Duka mutanen da suke ciki ba su fi mutum miliyan 10 ba, amma suna iya noma abinci har su fitar da shi. Amma mu Najeriya muna da yawa, muna da ƙasar noma, amma abin da za mu ci ma ya gagara. Kuma ta hanyar rufe bodan nan ne kaɗai za a iya samun damar da kowa zai samu ya dage ya yi noman, a siyi abincin ƙasa, sannan a samar da abincin da zai isa mutane a cikin ƙasa. Duk ƙasar da ba za ta iya ciyar da kanta ba, balantana ta fitar da abinci waje, magana ta domin Allah tana cikin garari. Da haka iyayen ƙasa da iyaye dole a dage wajen ganin ana koyar da matasa tarbiyya ta gari. Kada ruɗu na ma'amalar siyasa na bambancin jam'iyya ya sa ka dinga koyar da matasa wani abu da zai ci gaba da lalata ƙasa. Wannan kuskure ne gaskiya, kuskure ne wannan.
Na. To masu kallon mu tare da sauraron mu, kada dai ku sha'afa, shirin Ina Dalili yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan tashar 'Yanci Liberty TV, a inda muke tattauna akan matakai da za a bi domin ciyar da Najeriya gaba. Sannan kuma muna da baƙi da muka ke tare da su a halin yanzu, matasa masu gwagwarmaya da suka hada da Al'amin B Tahir da kuma wato Comrade Yusuf Ibrahim Abu Sumayya. To muna godiya, kuma za mu yi ratsa idan muka da insha Allah shirin na Ina Dalili zai daura.
Ina dalili? Ina dalili? Ina dalili? Ina dalili? Ina dalili? Ina dalili? Ina dalili?
To madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin na wato Ina Dalili, wanda muke tattauna akan wato ci gaba da kuma matakan da za a bi domin tabbatar da wannan ci gaba, ci gaba, ci gaba da ake yawan magana. Sannan kuma muna da baƙi a cikin shirin namu da suka hada da Al'amin B Tahir da kuma wato Comrade. Muna barkanmu da dawowa baki ɗaya. To akwai batutuwa da dama kamar yadda muka ɗauko, wanda ana cewa akan abin da ya shafi tsaro dai ba za a taɓa samar da ci gaba ba da kuma magance matsalar tsaro, na farko sai an samar da ayyukan yi, duk da cewa yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, da kuma wayar da kansu matasan, sannan kuma su san cewa ina suka tsaya, su matasa ne, matasa ne waɗanda su ya kamata su samu ci gaba. Sannan kuma har ila yau akwai abin da ya shafi karatu wanda mun yi magana, akwai abin da ya shafi lafiya da dai sauransu, wanda za mu iya ganin cewa idan an ce idan menene yawa baya jin mai, dambu yayi yawa baya jin mai. So a ɓangaren gwamnatoci har ila yau, wasu hanyoyi kuke ganin za su ƙara inganta domin samar da ababen more rayuwa ga al'umma? Domin za ka ga cewa da zaran wannan gwamnati ta fara gudanar da aiki, a ganin cewa shekaru muke da su takaitattu akan abin da ya shafi mulkin demokradiyya, za ga an ƙara yin wani zaɓe da dai sauransu. A kan abin da ya shafi ababen more rayuwa dai, za ka ga ƙila wannan gwamnatin ta fara wani aiki, amma idan wancan ta zo za ta rushe shi ta fara wani sabo wanda ba shi ba ne. Bari mu fara da wato Alami.
To, Alhamdulillahi, abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan shine mu da arewacin Najeriya mun zama koma baya. Me yasa na ce mun zama koma baya? Shine a jihohi da dama a arewa, idan an fara aiki, kamar gwamna ya kashe miliyan 100 ya fara gudanar da wani aiki, sai bai gama bai faɗi zaɓe. Maimakon sabon gwamna da ya zo da makarabansa a je a haɗa a gama wannan aikin, sai a fara ce kar kai aikin, ai aikin wane ne. Wanan nan ya riga ya tafi. Wannan kuɗin na jiha ne, na al'umma ne. Maybe an kashe miliyan 95, saura miliyan 5 ne ya kamata wurin ya fara existing, mutane su mora, ƙasa su amfana, har wasu wanda ba 'yan jihar ba su zo su mora. Maybe hanya ne, maybe wurin ruwa ne, maybe wuta ne. Akwai ƙauyukan da na sani yanzu da dama an sa musu pole pole na wuta da transformer. Transformer ta fi shekara 4 ko 5 a je, wanda ya kawo transformer bai sake waiwaya ba. Kawai lokacin zaɓe ne da yi, dan majalisar ya samu dama ya zo ya jajjona transformer, ya jajjona, ya jajjona, ya jajjona, ya bulaye ya ƙauyuka, ya ce musu ana cin zaɓe za a sake wuta. To yanzu shekara 3 transformer na nan, an zo an sace kayan transformer, mutanen ƙauyen ba su sani ba. To kaga maybe kuɗin da za a kashe a tashi wutan bai kai kuɗin kawo transformer ba. To idan har ba za a kawo, ba za a kashe wannan kuɗin a gyara wuta ba, kaga kawo transformer bai da amfani, saboda ana asaran kuɗin gwamnati ne. Da haka dole muna roƙon 'yan siyasan ƙasar nan da mutanen arewa da su tashi su dage na abin da aka bari za a ci gaba. Abin da ya kawo yawa muka zo gidan TV muka fara wannan programs, mun daɗe muna programs, muna bibiyan ministan Youth and Sports Solomon Bako Dalung da irin ƙoƙari da gudunmawa da yake bayarwa da shawarwari akan maganar gwamnati. Alhala kullum 2015 dai ga kwamar muna tare da su, lokacin da muka je sunansa a minista bai san mu ba, har yau ba mu san shi ba, amma mun yi murna saboda irin gudunmuwan da ya ringa bayarwa na wayar da kan mutane da community da sada zumunta da waye da waye da yake miƙawa. To yanzu yau baya minista na Youth and Sport, an sauke shi, Buhari ya ajiye shi. To mu yanzu misali kaga dai gashi mun zo muna ba da gudunmuwa, muna shiga jihohi.
Matasa.
Matasa, muna kuma shi muke bibiya da labaran abubuwan da yake, muke tsintan wasu abubuwa ga ku, sai mu zo mu yi conference, mu zauna mu ce to minista na youth ya ce kaza da kaza da kaza akan matasa, ko ya ce kaza da kaza da kaza akan kasa, dan haka me za mu yi mu tattauna. To yau baya minista, wanda aka kawo bai san mu ba. To idan da a ce kaga mun yi shiru ba mu zo mun ci gaba da wannan abun ba, kaga mu ma aikin mu ya zama daga lokacin mu fara kawai ya zama sai mu datse shi, mu ci a to yanzu baya ministan, dama ba sanin sa, kuma baya ci gaba da tura bayanai da saƙonni a ƙasa domin a fahimta.
Da kuka
Kaga mu wai mu ce bari mu tsaya daga nan, sai muka ce a to bari mu ɗaura ala kullum muna ci gaba har wata na za mu gan shi.
Wayar da kan matasan kenan.
Eh, wayar da kan matasa akan abin da ya bari mu ɗora, domin mun san cewa da ya tazarci a minista, an Allah da matasa za su samu wani abu a nufinsa ko kuma magana da yake a cikin ƙasar nan.
Abu Sumayya, akan abin da ya shafi har ila yau da samar da ababen more rayuwa, wanda za mu iya ganin cewa gwamnatoci sun faru sun bari.
Na'am.
Wani kuma za ga cewa gab da ma lokacin za a ƙarasa zaɓen, duk da cewa akwai irin su wanda za ga cewa sai zaɓe ya zo gab sannan za a fara aiki, don ganin cewa yi amfani da wannan dama an samu abin da ake so.
Sun ƙarasa.
To dama kamar yadda na gaya ma ne, ba lalle a ce gwamnati ta sama wa kowa sana'a ba, sai dai ta gyara harkokin ƙasar ta yadda kowa zai iya sama kanshi sana'a. Ba kuma wanda ya yanzu misali Yawwa, eh, sai dai ta samar da yanayi mai kyau.
Samar da yanayi mai kyau kenan.
Yanzu misali idan ka ce dole gwamnati za ta sama mutum sana'a, wasu ai ba su yi karatu ba, kuma haƙƙin gwamnati ne su ma ta kula da su. Ko da ba su zaɓe ta ba, ai su ma 'yan ƙasa ne, ba lallai sai sun yi karatu ba, tunda ba kowa Allah ya ƙaddara ya karatu ba. In ban manta ba, tsohon minista na youth ya taɓa wata magana akan cewar mutane su dinga mai da hankali wajen idan harkar zaɓe ta taso su daina fasa ayyukan gwamnati ko lalatawa. Yanzu misali an zo an yi kwalta ko an yi fitilu, kun zo saboda ba kwa yin wane ko wane, kun kakkare wa'annan fitilun. Gwamnati ta kashe naira miliyan 100 ta yi wannan fitilun. Da zarar an zo za a ƙara koma zangon mulki na biyu, kar ka manta wa'annan fitilun da kuka lalata, wasu kuɗin za a ƙara ɗaukowa a kuma mai da wa'annan fitilun. Sannan misali kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, Khadimul Islam, Allah ya saka mishi da alkhairi, kaga da ya zo ya tarar da aikin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da aikin tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da ya zo duka sai ya ƙarasa su. Ko da bai yi komai ba, iya abin nan da ya ƙarasa bai bari ya lalace ba, to ya yi abu mai kyau ta yadda kuɗaɗen za a samu rage kashe kuɗaɗe. An samu rage kashe kuɗaɗe sosai akan a ce an ɗauko wani sabon aiki shi ma ba a ƙarasa ba.
Na. To kamar yadda muka saba yi a cikin shirin na Ina Dalili, mukan ba masu wato kallo dama daga sassa daban-daban na Najeriya da ma wasu ƙasashe makwabta su ba da gudunmawa Ta hanyar yin kira da kuma yin tsokaci akan abubuwan da muke tattaunawa a kai. To idan mutum ya kira, kamar kullum abin da muke faɗa shine ya yi ƙoƙari ya yi nesa da akwatin talabijin ɗinsa, wanda hakan ne zai ba mu dama mu saurare shi, mu ji saƙonsa ya kuma fahimce mu baki ɗaya. A lambar da za ku iya kiran mu sun haɗa da 08030956375 da kuma 08068918315. Bari mu ji mutum na farko a nesa da TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Yawa, Abubakar, ina barkan mu da safiya.
Barka ka dai.
A to alhamdulillah, ni ko suna na Rabi Idris, baban na sai ta kalama.
To Rabi Idris.
Kuma tsakanin da Allah mun ji waɗannan bayan Allah, Allah saka musu alheri.
Amin suma.
A kuma lalle sun yi bayanai wanda masu ratsa ciki ƙwarai da gaske, abun sa a lura, a kula sosai ƙwarai da gaske. A muka ji kamar bayanin su da suke akan irin yadda za a ba da tallafi, kila ko a ce wani an fito da wani program, kila za a tallafa wa kila ɓangaren mai shayi. Daga wani kila ya kawo masu da kannansa da kuma shi kansa, kuma shi din yana da ƙarfin da shi zai taimaka, zai taimaki wani. To haka ne a Najeriya yanzu, ko da aiki wani misali a ce ɓangaren hukumar immigration ko kuma tana neman ma'aikata, a ce misali arzikin tana neman mutum 10, sai da ce maka mutane wajen mutum 100,000 sun yi apply suna neman wannan aikin. To wallahi da za ka bincika masu neman wannan aikin, za ka ji kusan mafi yawan su wanda suna da aiki. Wanda mu gaskiya magana Najeriya wato muna da wasu halayya ne wanda ina jin wannan halayyan a jinin jikin mu take. Kusan duk wanda ka ma cika babatu ko ya cika ihu ko ya cika cewa ana zalunci, wallahi da zaka ba shi dama al'amarin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Wannan abun a jinin jikin ɗan Najeriya yake, wanda tsakani ga Allah mu a ganin ma wannan gwamnatin tsakani ga Allah ai da manufofi da kuma matakai wannan na cin nasara a rayuwa, da a ce mu 'yan Najeriya muna da halayen ƙwarai 100% tsakani ga Allah, wannan gwamnatin kamar ita ce gwamnatin da muke ganin idan da za a bata haɗin kai da goyon baya, wato gwamnatin da take ta ɗora mutane akan turba saɓanin irin gwamnatin baya. Abin da za ni ce haka shine wato mutane sun zama kame da kamiya miya kawai, yaki halal yaki haram. Sai wasu suke ƙoƙarin cewa a'a, ga turbar da aka baro.
To baban nan.
Turba wacce kowa ya kamata ya zo a kanta. Sai mutane kuma saboda an saba da wannan shekarun da aka yi a baya, ana yi wannan kamiya miyan su haka suke son a ba su, wanda ba daidai ba ne.
To.
Lokacin da muke sha'awa ake cewa sun ci gaba, ai muke ta sha'awar su, wallahi wannan turban ta baya suka bi. To ko dai ba za mu wannan turban wanda za mu ci gaba a rayuwa.
To Rabi'u Idris.
Kowa ya sai kowa ya sai ta kansa, gaskiya magana kenan.
To a sai to mun gode sosai, ka ji ra'ayin Rabi'u Idris. Hello?
Barka da rana.
Barka ka dai.
Abu ya mai abin so ne. Shi ne demokaradiyya kuma kowa na so ba shakka. Sunana Adamu Jiji daga kamfanin Fate da ke nan garin Jaji.
Na'am.
Wato ba shakka har ga Allah mun ji bayanan da baki suka yi. Duk da idan na duba sai ga ɗaya daga ciki kamar dai kawai ba abubuwan ma ni ya kamata ne an buji jaki a buji tai. Amma kada matashi ya samu dama ka zo kuma kana ta kwandemin yan uwanka matasa. Ni Sadiq Galadima ina tabbatar maka matasan Najeriya ba ragaye ba ne. Abin da nake faɗi.
Ai ba wanda ma ya ce ragwaye ne.
Saboda har ga Allah idan da yau za a ce za a ɗauki soja guda 1000, idan ka ga yaran da za su rubuta abu sai a samu yara sama da 100,000, haka kwasa, haka immigration, haka yan sanda, haka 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 ne. Abubuwan da aka ce za a buɗe. To ina abubuwan? In ce kora ake koko ana ɗaukar ne? Kaga wanda ya kamata a ce ita wannan gwamnati ma ta zo ta ƙara ingantawa ne a ce an gaba da ɗaukan mutanen. Amma an zo ana koran mutane, ka kori mutum ɗaya ka sani ni in ka kore ni misali, kila ina da iyaye suna ci a ƙarƙashina da 'ya'yana, ka kore mu ne fa gaba ɗaya. Sannan ɓangaren kenan. Sannan kuma idan ka ƙara dubawa har ila yau kuɗaɗen da ake samu a ƙasa, kuma su matasa kullum za ka ga matashi, shi yasa na kashe ƙungiyoyin matasan nan ma ni wani lokacin ban ganin amfanin shi. Saboda matasan da ka jawo za su ta ƙungiya, ai mu ne garkuwar matasa, ba za mu yarda ba kaza da kaza, da ka jawo biyu daga uku sai ka ji kuma sun koma kawai sun juya suna bin bayan gwamnati. Wanda ya kamata matashi idan ka samu dama irin wannan ne kai kira ne da gwamnati.
Adamu Jeje.
Abubuwan da ya kamata ya zo Gaba ɗaya.
Adamu Jeje.
Kuma a cikin ba gwamnati kamata ta saba ma kowa aikin yi ba. Eh, akwai hanyar da za ta yi a ce ta saba ma kowa aikin yi ba. Ni manomi ne. Shi kenan an sauƙaƙa takin nan, an sauƙaƙa da shauransu.
Adamu Jeje.
Kaga an ƙara taimaka maka nan kenan, ba ma a bani kyauta ba.
To Adamu Jeje.
Ko a nema mashi aikin yi. Wani kuma ya kama sana'a, taimake shi a sana'ar shi, kafinta ne, vulcanizer ne da sauran irin waɗannan.
To, to mun gode sosai.
Taimaka da masu walda.
Adamu Jeje, muna godiya.
Ba gwamnati ba ne, ba gwamnati ba ne, a'a.
To.
Gwamnati na da ƙarfi tana taka a kai.
To.
Balle wannan mata kuma tana ta koyon ma'aikata.
To gaskiya ba ma so a kauce daga maudu'in da muke ciki, kuma kamar yadda muke faɗa a halin yanzu, kuma mun gani abubuwa sun fito fili, akwai so da dama da aka fitar da wasu kayayyaki na noma ne ma, za ka ga cewa mutumin da bai taɓa sanin hanyar gona ba shi zai karɓa kuma a riƙa saida wasu abubuwa, kayayyakin ban ruwa ne ma.
Dawa. Ruwa ne an bayar da wannan taki shinkafa, mu shaidu ne, akwai wanda bai da kunya ɗaya ya karɓi taki buhu 20 ya sayar kuma ƙasa da wannan abin.
Especially injin noma. Akwai injin ban ruwa.
Kuma idan gwamnati wanda suka ba da loan ɗin nan, kamfanin sun zo neman a mayar musu da wannan abun, bai da hanya, ya riga cinye kuɗin ya murƙushe. Ai ba mun ce gwamnati ba ta iya ƙoƙarin ta ko gwamnati ne kamata ya fito, amma in an ba da abun, a tafiyar da shi ta hanyar da ya kamata a tafiyar. Yau misali kana da gona, an baka taki, an taimake ka. Misali baka da gona, an baka taki, an yi me?
An yi aiki.
Akwai kuma wanda yake da gona da shi takin yake buƙata. Wani ma maganin feshi gora ɗaya ne zai samu gonarsa ta buga, amma kai baka da gona, ka karɓi katan ɗin maganin feshi, ka karɓi abin goyon feshi, ka karɓi taki buhu 40, ka karɓi injin ban ruwa, baka da hekta ko ɗaya na noma.
Na 10,000 ne ka sai da dubu
3,000, ka kuma biya bukatan ka, kuma ran da za a nema babu. To idan da ka biya bashin, ai gwamnati za ta iya sake ƙoƙari da wannan bashin da ku biya a sake tallafa musu. To an yi ba a ci riba ba.
Kuma babu inda ake ba da kuɗi kyauta.
Hello? Ƙwarai. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Baban gida daga Abuja.
Baban gida daga Abuja, muna tare da kai.
To ni dai shawara ta ga matasan Najeriya da san ciwon kansu. Saboda matasan Najeriya yanzu ana taimakon su, amma su ba su son su taimaki kansu. Yawancin mu matasa, shaye-shaye ya mu matasa yawa. To mashayi kuma ba zai iya amfana ma kanshi komai ba, ba zai amfani wani. To muna kira ga gwamnati kuma ta tashi tsaye akan yaƙi da shaye-shaye da ake yi. Yau da safe na samu labarin wani ya yanka baban shi. Idan ba shaye-shaye mutum ya ba, ya za a yi yanka baban shi?
Na'am.
To kira na ga gwamnati ta dage akan yaƙi da shaye-shayen nan da ake yi.
Na. To a Abu Sumayya, akwai abin da ya shafi wato wayar da kai, wanda za mu iya cewa matasan Najeriya har ila yau suna da ƙarancin wannan abin da ya shafi wayar da kai da dai sauransu, wanda muna da hukumomi waɗanda alhakin hakan ya rataya a wuyansu. Kana gani idan aka fara gangami akai-akai da su irin waɗannan wato hukumomi kamar hukumar NOA, NOA kenan, da kuma irin sauran wasu ƙungiyoyi masu fafutukan jawo hankalin matasa, kana ganin ba zai haifar da ɗa mai ido ba?
To wannan abu ne mai kyau, kuma ya ma haifar, zan ce ba zai haifar ba ma. Saboda har kullum gaskiya dukkanin ƙungiyoyin nan da ka sani suna iya ƙoƙarinsu. Kamar yadda wannan bawan Allah ya magana akan shaye-shaye. Kamar ba zan manta ba, a baya na jagoranci ƙungiyar Buhari Youth Progressive Movement a kamfen da aka yi 2019. Kuma irin wannan fafutukar da muka dinga yi kenan akan ya za a yi a daƙile harkar shaye-shaye. Akwai MD na Pyramid Radio da yake a jihar Kano, ya ba mu gudunmuwa 100% wajen program ɗin da muka yi ta yi akan daƙile harkar shaye-shaye. Magana ta domin Allah, kamar yadda ya faɗa ne wannan da ya bugo waya yake magana akan cewar shaye-shaye ya nakasta matasa, ana ta so a taimake su amma suna daƙile kansu. Tsohon minista na youth ya yi ƙoƙari matuƙa akan daƙile harkar shaye-shaye. To amma duk yanda kake ta ƙoƙarin ganin ka daƙile abu, idan ya zama ana amfani da siyasa, za a yi ta yaƙarka, ana ta rusa ka, ana ta rusa ka. To wannan dalilin ne ya kawo haka.
'Yan siyasa suna ba da gudunmawa kenan.
To 'yan siyasa, more especially sanatocinmu da 'yan majalisunmu, akwai lokacin da suke tanadin wannan ƙwayar saboda sun san cewa in baka sha ƙwaya, wasu a cikin su suna amfani da ƙwaya ne da kayan maye saboda sun san ba dama baka sha ƙwaya ba ka ɗauki adda ka sari mutum, ba dama baka sha wuyu ba ka zagi mutumin da ya fi ka ko mai mutunci ko mai daraja. Misali yanzu ana tura abubuwa da na gaya maka a YouTube, zaka samu duk wanda suke wannan abin irin yau shugaban kasa Buhari ai kaza ya fiye fita yayi kaza, shi bai san ma me zai a wunin ranar ba. Rayuwarsa ta wunin ranar, shi mai wannan magana bai san me amfanin ta ba. Rayuwarsa na wunin ranar bai san amfanin ta ba, amma an kunna mai TV ko an ɗauki waya an sa mai, ai shugaban kasa kaza kaza. Ai mu gwamnatin baya duk da aka yi a Najeriya, mu 'yan Najeriya ne, muna Najeriya, ba wanda aka taɓa ƙwanƙwasa ƙofar gidansa aka ce wani ga kuɗi, gwamnati ne ta kawo maka kyauta a ƙasar nan. Ba a taɓa yi ba.
To bari mu ƙara ɗaukan wasu dai. Hello? Hello? Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Abubakar Sadiq Galadiwa, barka da aiki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Kana magana Sani Lawrence gidan makama yi gari.
To Sani Lawrence.
To gaskiya mun ji ainihin dukkan yadda baki suka yi masa baki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Idan muka duba yanayin yadda gwamnatin nan take tafiya, gaskiya ana gwamnati amma kuma takan yi gaba takan yi baya.
Ta wani bangarori?
Domin abin da ya sa ka ga na faɗa haka, za ka ga tsarin wani lokacin za ka ga gwamnatin ƙasar kamar ta ɗauko sai yadda za ta taimaki al'umma. Wani lokaci ita take rusa abin ta kanta da kanta. Za ka ga gashi ga dama ta samu, misali kamar wanda bakon kai bayani na yan fawa ɗin ya ɗauka. Idan muka duba kusan yan fawa nan, ni dai a jihar Kaduna misali, in ma an ɗaukan gaskiya to ba a faɗaɗa ta ba.
Ya kamata a ce dukkanin lungu da ƙauye da cikin birni a ce an faɗaɗa ta, ko ina ina ya shiga. Amma in ka duba cikin ƙananan hukumomin da suke jibantar wajen Kaduna kenan, kusan wannan abin bai faɗaɗa ba.
Sani Lawrence.
Za ka ga ainihin ko wata wata aka an bi, maimakon a sami irin mutum goma goma ko biyar biyar kowane wata an ɗauka. Amma ba a yi ba.
Sani Lawrence.
Maganar yan fawa ba kar a fa magana cewa an faɗaɗa shi ba a samu ba, gaskiya ba a samu ci gaba.
Sani Lawrence.
Sannan ga yadda za a yi, musamman mu manoma wanda muke karkara, wallahi tallahi in ka gwamnati za ta yi wani tsari ta tabbatar da cewa tun watan 1, watan 2 ta gudu, yanzu za a kaddamar da taki, amma in an kaddamar da taki nan da wuya ka ga a daidai Wannan lokacin da ainihin manomi yake so, shi ne yake buƙata a wannan lokacin.
ya isa kan lokaci.
In aka bashi, na tabbata wallahi harkar a tattalin arzikin a ƙasar nan namu zai bunƙasa, zai inganta. To ba za a bashi ba sai watan 6, 7, lokacin da ya ma riga ya gama amfani da taki baki ɗaya. To ya kamata gwamnati ta tsaya ta dinga koken ainihin al'umman jama'an Najeriya da sauran karkara baki ɗaya, shi ne zai tabbatar mata da cewa tana saurara kuma za a samu ci gaban Allah su yarda. Ina baki ba ta alkhairi, tashi lafiya, Sani Lawrence da makama Igabi.
To Sani Lawrence, ka sauka, kafin ka sauka. To ina gani ya sauka. A da na so ka san akan abin da ya shafi matasa, na ga akwai maganganu da dama da kuka yi wanda kuka kare matasa. Hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Sadiq Galadima, da kai da baki, barkan ku da safiya.
Barka ka dai.
Alhamdulillah, ni kuma suna na Jira Biyu Garo, mai rediyo da koda kasuwar Kawo Kaduna, Najeriya.
To muna tare da kai, Alhaji Rabiu.
Mun ji batutuwa da ake tattauna, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam Abubakar Sadiq, kaga ni tsakanin ga Allah ta mahangar da na duba, kowane ɓangare akwai matsala. Bangaren matasa akwai matsala, ɓangaren ita kanta gwamnatoci akwai matsala. Shi yadda ake so, kaga idan na fara, zan fara dukan matasa, saboda idan zan fara da kan matasa, saboda kaga idan ka kalla Abubakar Sadiq Galadima, duk yadda ake son matashi fa ya zama wani abu a ƙasar nan, tsakanin har Allah, sai matuƙar shi kanshi matasan nan, matashin nan ya san me yake kuma yana son abin a cikin zuciyar shi. Dan idan ka kalla a misali, ana ta magana ƙasar nan matasa, matasa su ya kamata su jagoranci ƙasar. To inda kai matashi, kai matashi ka ce kana neman wani abu, kuma ka shi zai zo ya fara aikin wannan matasan. Ke nuna cewa ko matasan ma ba mu ma san da yake mana ciwo ne ma a alsai da to kaga in dai har matasa za mu tsinci kanmu a irin wannan yanayin, ina za a samu mafita? Su kuma ɓangaren gwamnati a duk wanda ya riga ya in dai har ya tafi kenan.
Layinka na ɗan katsewa kuwa.
Na'am.
Layinka ne yake ɗan katsewa.
Yau wato duk wanda ya riga ya tafi, ya tafi kenan. Yana da kyau su kansu ɓangaren nasu ya zama da cewa idan an tafi a sa kishin ƙasa, in dai za a samu Allah ya fatan ba za mu dinga samun sa ƙarshe na kuma fatan alheri, Alhaji Rabi Garo, a tashi lafiya.
To mun gode sosai da gudunmuwar da ka ba da na ba da gudunmuwanka. Hello? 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 To Alamin, barin dawo gare ka akan abin da ya shafi matasan da ake magana, wanda za mu iya ganin cewa shine a ƙarshe. Wani hanyoyi kake ganin cewa za a magance matsalar yadda 'yan siyasa ke amfani da matasa domin cin wasu buri nasu na daban?
To, alahulin dai maganar siyasa da ake a Najeriya ko 'yan siyasa zai amfani da matasa, ina ganin lokacin ya kusan zama ƙarshe. Saboda sanatocinmu da 'yan majalisunmu da yawa an zaɓe su a ƙasar nan ne saboda guguwa da aka shiga na maganar Buhari. Wannan mutum ko yana da kyau ko bai da kyau, ya tsaya jam'iyyar Buhari, talaka na ƙudurin niyya ne akan Buhari, ba akan mutanen da suka zaɓa ba. To kuma yanzu ta kai Buharin bayana. Kuma maganar shaye-shaye da za a daƙile akan matasa shine Najeriyan kanta akwai wani abin da mu ba mu faɗa ba, mun manta. In canja zuciya na, in tabbatar cewa zan yi abu mai kyau. Habu Sumayya zai yi abu mai kyau. Ko musulunci an faɗa, manzo Allah ya ce ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka. Ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka shine cikar imani. To baka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka ba, kaga imanin babu. Kuma Najeriya nan duk in ba mutanen Najeriya na ɗauko su ba, mu ba kokolan ba kwamfuta ba ne, ballantana samu na saboda a ce za ka antivirus. Virus zai kaka tutu a kwakwalwar mutane a ƙasar nan. Da haka in gyara zuciya na, Habu Sumayya ya gyara zuciyarsa, kai ka gyara zuciyarka, kowa ya gyara zuciyarsa a tunanin cewa za a ɗauki madafa ɗaya. In Allah da in kowa ya gyara, kowa na da matsala. Ni da matsalata, wannan da kalan tashi, kai da kalan, to kowa ya tunanin me nawa kaza ne in bari. Ni shaye-shaye ne in bari, kai sata ne ka bari, ni cin bashi ne ma bana biya in bari. A'a, ni kullun kawai in na zo samu jama'a zan yi taso da musu a zagi wasu ko a ci mutuncin wasu in bari. Idan kowa ya bari za a samu sauƙi.
Na.
Yawwa.
Hello? Wa alaikum assalam.
Malamai, barkan ku da rana.
Barka ka dai.
To,
Na'am.
To, gaskiya tunda kun ka fara ina tare da ku, na ji bayanan da babban bako ya yi da gudunmuwan da kuke so ita dai kanta gwamnati ta ƙara waiwayo matasa. Na farko, magana ilimi yana daga cikin abin da ya kamata gwamnati ta idanu da kyau da kyau wajen ya za a taimaki matasa da magana ilimi. A misali, kamar yanzu, a misali zan ɗan yi misali, ƙaramin misali, kamar yanzu a nan jihar mu ta Kaduna. Kaga akwai wani tallafi da gwamnatin jihar Kaduna ta ba mata wanda aka ce daga firamare har ya zuwa senior secondary za a yarinya in dai ya mace ce za ta gama kyauta. Amma shi ɗa namiji an taimake shi ya gama aji uku, amma sauran aji ukun da zai yi na gaba wannan aljihun shi ne za ya biya.
Na'am.
To ni shawarar da kullum idan irin wannan dama ta taso ni kan bayar. Duk al'ummar da aka ce ita ma 'ya'ya mata sun tsara mu ilimi, zamantakewar za ta yi wahala. Za ta yi, saboda ita 'ya mace kullum idan ta yi namiji ilimi, to gaskiya akwai kallon banza. Saboda haka da haka muke kira ga shugabannin da abin ya shafa. Dan Allah, dan Allah, a taimaka yadda aka yi ma 'ya'ya mata su ma irin wannan bonus. To 'ya'ya maza ma ya kasance su ma a yi bonus, su ma su dangwali arzikin abin da ke faruwa. Domin idan aka yi haka, tattalin arzikin mu zai ƙara bunƙasa kamar yadda kun ke shirin akan maganar tattalin arziki. Ilimi ita
A yi haƙuri, ba mu so mu katse ba, amma saboda yanayi na lokaci. Abu Sumayya, saƙo da za ka ba da akan abin da ya shafi matasa na ƙarshe.
To ni abin da zan ba da akan matasa, ina kira ga matasa su san waye, su san su waye su, su san kuma cewar ƙasar nan ba za ta taɓa tafiya ba sai da su. Sannan su san cewar ƙasa ba za ta ci gaba ba in ba da su ba. Su san cewar su ne ƙashin bayan kowane ci gaba na rayuwa baki ɗaya. Ko a musulunci in ka duba addinin musulunci ya ɗaukaka ne saboda matasa. Su suka ba da gudunmuwa, suka jajirce, suka yaƙi, suka yi kaza, suka yi kaza, har addinin ya kai zuwa yanzu. To da haka duk inda kaga an ci gaba ina tabbatar maka matasa ne. To matasa su tabbatar sun gyara ƙwaƙwalwarsu, su gyara tunaninsu, su kuma dinga faɗin alkhairi kuma su gyara zuciyoyinsu.
To a taƙaice ƙarin bayani.
To, bayani shine matasa mu dai muna tare da su, kuma kamar yadda muka jajirce yanzu yau na taso na zo Kaduna daga Bauchi domin in ba da gudunmawa ne. Ina wakiltar North East Youth Coordinator. Mukan je Taraba, Yobe, Gombe, duka state ɗin muna zaga, kuma muna conference da matasa yumu yumu muke ɗaukan kanmu. Sai dai mutanen da suke ba mu shawarwari suke kiran mu su ce ku yi kaza, ku yi kaza. To muna buƙatan shawarwari mu ma da muke wannan abun, ko muna neman goyon bayan matasa. Da ba wai sai ka zo nan ba. A'a, unguwanku kawai in kaga abin da ya dace kai kai. A mutum uku in kaga abin da ya dace kai kai. A abokanka in kaga abin da ya kamata kai kai. In aka yi haka za a rage sauƙi. Ina so kuma yi amfani da wannan daman domin in gode ma wasu mutane da suka ba mu shawarwari ko da ba su da yawa, kuma muna sake neman goyon bayan wasu su ba mu shawarwari.
A taƙaice. To wannan kenan, kuma muna godiya da kuka kasance tare da mu, mun gode ƙwarai da gaske, da fatan kuma nan gaba za mu iya gayyatan ku.
In Allah da a shirye muke.
To wannan kenan, muna godiya da mutanen da muka gayyato muku a cikin shirin, wato Al'amin B Tahir da kuma wato Comrade Yusuf I, wato Abu Sumayya. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za ku koma gida lafiya kuma za mu To wannan kenan, a madadin kowa da kowa da suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku, Nasiru Ibrahim wato da kuma Muhammad da ya kasance tare da mu, shi kuma ya daga ɗakinmu na yaɗa shirye-shirye kenan.
To, mun gode.
Suna na dai Abubakar Sadiq Galadima nake muku fata alkhairi a koda yaushe insha Allah.
Ina dalili? Ina dalili?